Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Nura Tasiu. Kamar yadda muke ta muku bayanai akan al'amura da suka shafi muhalli, sinadarai da kuma tasirin sinadaran ga muhalli da rayuwar bil'adama. To, kamar yadda na muku bayani a bidiyon mu na baya cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yanzu amfani da sola da kuma abubuwa irin na sola yana taimakawa wajen inganta muhalli da kare muhalli daga gurɓata. Wato shi amfani da sola ana kiran shi da sustainable energy da kuma renewable energy. Don haka a yanzu mutane suna ta rigegeniya ta komawa wannan sabuwar kimiyya. To baba, kamar yadda na ce din, ina so mu san da me da me ake bukata idan za a fara haɗa sola.
Eh to, ka farko dai mutum zai nemi batira, zai nemi batir rack, shine kamar wancan ƙarfe wanda za a dora su daga waje. Sannan za a nemi waya wacce za a jono ta, sannan za a nemi panel wanda za a kai sama, wanda ta shine zai zo cikin batir. Sannan muna neman inverter, wanda ta cikin inverter, ita kuma inverter muna neman charge controller. Idan kuma inverter mai charge controller ne a cikinta, to ba buƙatar wannan, muna ce mata hybrid. Ita wannan za ta iya ɗauka komai, ita za ta raba wuta, ita za ta kai fanka, ita za ta kai panel, abin security light, that is CCTV camera kenan. Ita kuma za ta bada fanka, ita za ta bada AC.
Na'am na'am
Wannan shine asalin abin da mutum ya kamata ya nema. Kuma a cikin hakan akwai wanda yake mai ruwa, tubular battery kamar wannan.
Na'am na'am
Misali muna ce mai wannan bulk charge, akwai 200, akwai 220, akwai 200. Sannan akwai 230, amma shi Genus ne ba mu da shi. Sannan muna da wannan, shi kuma 200.